Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masoya Annabi Muhammadu. Bayaninmu na yau, muna nan dai a cikin bayanin mu'ujizozi na Annabi Muhammadu. To, bayaninmu na yau za mu karkata ne akan mu'ujizozi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na raya matattu waɗanda suka mutu, Annabi ya raya su. To, akan haka za mu yi bayani insha Allahu. Yana daga cikin mu'ujizan da Annabi ya yi na raya matattu waɗanda suka rasu, suka yi wafati. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raya iyayensa Sayyidina Abdullahi da Sayyada Amina. Annabi ya raya su, sun ƙara jaddada imaninsu wajen hairul wara, rafi'ur rutabi, zainul arabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'ujiza ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Yana daga cikin mu'ujizan Annabi na biyu a cikin wannan rana da za mu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani bawan Allah. Wannan bawan Allah kafiri ne. Sai Annabi ya kira shi ya zuwa ya shigo musulunci. Annabi ce, ya kai wannan bawan Allah, ba kai imani da Allah ba, kai imani da ni. In kai imani da ni, Allah ya maka alkawari zai baka rahama, zai baka jin kai, zai baka aljanna da falalansa da rahamansa. Sai ce mu Annabi, dan Abdullahi, yanzu haka kawai na bi ka, ban ga wata mu'ujiza ko wata aya wanda ka yi min wanda zan gasgata cewa kai annabin Allah ne ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to kai wannan bawan Allah, me kake so a nuna maka? Wata mu'ujiza kake so gani? Sai ce mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya rasu dan Abdullahi, ina da wata yarinya, ina santa, ina tsananin santa, amma wannan yarinyar ta rasu, ta mutu. Saboda haka in dai kai annabin Allah ne, ina buƙatan ka raya mun wannan yarinyar inganta. Shikenan sai Annabi ce, to shikenan, mu je wajen inda aka binne ta, a kabarinta kenan. Ana zuwa, Annabi Muhammad sai ya ce, to ya wannan yarinya, qum bi iznillah, ki tashi da izinin Allah. Shikenan sai wannan yarinya sai ta tashi. Tana tashi ta ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta gasgata Annabi Muhammadu, ta gasgata Annabi Muhammadu. Sai Annabi ya ce to ma wa'innan iyaye, sai Annabi ya ce ma wa'innan iyaye, ya ku iyayen wannan yarinya, yanzu kun zaɓi wannan yarinyan ta koma gare ku ko kuwa ya kuke gani? Sai wannan yarinyar sai ta buɗe baki, sai ta ce, ya Rasulallah, ai Allah yi man karamci wanda fiye da na iyayena, Allah yi man jin kai fiye da tausayin da iyayena suke man. Saboda haka ni na zaɓi in koma inda Allah ya yi man wannan rahama, yi man gafara. Take wannan yarinya ta koma cikin kabarinta. Anda wa'annan iyaye na da suka musulunta a hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu sayyidul kaunaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin mu'ujiza na Annabi Muhammadu na raya matattu, kamar yanda akwai wata dattijiya, tsohuwa ce a zamanin Annabi Muhammadu. Ta kasance tana zuwa tana jin karatun manzan Allah, tana jin muryan manzan Allah, tana jin irin daɗaɗan kalamai na fasihul lisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me zai faru? Ranan nan har ya kasance ba za ta iya zuwa ba, ta tsufa, amma tana da wani yaro saurayi wanda shi ne yake zuwa wajen majalisa na Annabi Muhammadu. Duk abin da Annabi ya faɗi na ilimi, sai in ya dawo gida sai ya gaya mu wannan tsohuwa mahaifiyarsa, ta dinga jin daɗi, tana farin ciki, tana annashuwa, gashi ta samu sabon zance daga sayyidul kaunaini. Shikenan, me zai faru? Ranar nan kawai sai wannan ɗan nata sai ya mutu. To da ya mutu, me zai faru? Ya ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Aka zo aka gaya ma Annabi Muhammadu cewa lallai wani yaron tsohuwan nan ya rasu. Saboda haka Annabi ce aje a tashi, aje a mai sallah. Da aka je, wannan tsohuwa ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Sai ta ce, me ya faru? Sai Annabi ya ce mata, ta ce, ya Rasulullah, ni na kasance ina da ba ni da kowa sai wannan yaron, shi ne ke zuwa ke jiyo min karatu a wajenka, ya Rasulullahi, ni kuma ina jin daɗi. To yau sai gashi mutuwa ta ɗauki wannan yaro, saboda haka nake kuka. Yanzu na san ba ni da mai zuwa yana gaya min zantuttuka.
ilimai naka, ya Rasulallah. Sai Annabi ce, to me kuke so a yi yanzu? Sai ta ce, ya Rasulallahi, ni dai inda da hali wannan mutuwa a fasa, ya Rasulallah. To ga yaro an mai wanka, an saka shi cikin likafani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya kai wannan yaro, kum bi iznillah, ka tashi da izinin Allah. Sai ga wannan yaro ya tashi a gaban mutane. Annabi ya tashe shi, ya sa kayansa, aka yi mashi komai saboda albarkacin darajan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mu'ujiza na Annabi Muhammadu na raya matattu. Akwai wani sahabin Annabi Muhammadu ana kiran shi da Sayyidina Jabir bin Abdullahi. Ranan nan sai suka sami ɗan kuɗi haka, suka ce ya kamata yau mu shirya walima ga manzon Allah, mu shirya walima na abinci, mu gayyato Annabi ya zuwa gidanmu, ya zo ya ci mu ji daɗi. Shikenan suka yi wannan shawara. Da suka yi wannan shawara, sai matan ce, to ai ni yanzu ma ina da ɗan waɗan akuya, ya kamata mu yanka wannan akuyan mu ƙara shi a cikin waliman tariyan hayrul wara, rafi'ur rutabi, zainul arabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan da aka yi haka, sai suka yanka wannan akuya. Da suka yanka, suna da 'ya'ya guda biyu, su ne 'ya'yan Abdullahi da Ahmadu. Shikenan bai ci an yanka, mahaifiyan matan sai na Jabir kenan ta tafi kicin, ta haɗa man gyaɗa, tana niyyar da toya don a fara suyan wannan nama. Sai babban ɗansu sai ce makaramin, wani zo in nuna maka irin yadda na ga innan mu ta yi ma akuya. Kawai sai danna ƙanan nan nashi, yana danna ƙanan nan nashi, kawai sai ya yanka shi, jini ko ta ko'ina, yaro tana gab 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 gab, kawai har ya daina motsi. Wannan yayan kawai sai ya ruɗe, ya fita a guje. Da ya ruɗe ya fita a guje, can kuma man gyaɗa ya riga ya soyu, ya tafarfasa gaba ɗaya. Kawai sai ya zame, kawai sai faɗi man gyaɗan nan, kawai sai ya watso mashi a jiki. Yana watso mashi a jiki, me zai faru? Wannan yaron ya salɓe gaba ɗaya, soke take, shi ma ya mutu. Innan nan nasu jaruma, masoyiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ta ja wannan ɗan kirere, sai ta kai shi ɗaki. Ta ja ɗayan ma ta kai shi ɗaki, ta kulle. Da ta kulle, ta zuba wani man gyaɗan, ta ci gaba da tuyanta, ta soya naman nan na tariyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai can ga ba da daɗewa ba an gama abinci, ga Annabi ya zo da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usman sun tafo gaba ɗaya. Suna tafowa gaba ɗaya, sai Annabi ya ce, Jabir, ina 'ya'yanka Abdullahi da Ahmad? Ka je ka ce na ce su zo mu ci abinci. Yana shiga gida, sai ya shiga gida a guje da sauri cikin umarnin manzan Allah. Sai ya ce matansa, wance, ina wani, ina wani? Annabi ya ce su zo mu ci abinci. Sai ya ce, ka tabbatar cewa Annabi ne ya ci? Ƙwarai ma kuwa, zan mu Annabi ƙarya ne? Sai ya ce, to shikenan, zo mu je. Tana zuwa sai ta buɗe ƙofa. Tana buɗe ƙofa ga baki ɗaya, kawai sai ya ga wannan yaro a yanke, wannan yaro a soye gaba ɗaya. Sai ya ɗora hannu aka ce, la ilaha illa, ce ayya ayya, har ni ma na fi ka jarumta, na fi ka dakewa. Ai ka sani cewa wannan waliman mun shirya ne dan Annabi ya ci, amma in muka ihu yanzu, wannan waliman zai koma waliman mutuwa. To saboda haka ka bari in Annabi ya ci wannan waliman, to duk abin da zai faru ya faru. Sai ce, to amma tun da ka ce Annabi ne ya aiko ka, ka gaya masa saƙon manzan Allah. Shikenan da aka gaya masa saƙon, sai ce, wani, Annabi ya ce ka taso mu ci abinci. Wannan yankakken wallahi kawai sai wuya ya haɗe, rai ya dawo cikin wannan jiki saboda albarkacin Annabi Muhammadu. Wannan da ya ƙone, fata ta gyaru, tana gyaruwa, kawai yaro sai ga rai ya dawo, shi ma ya koma lafiyayye, ga rai ya dawo. Suka taso suka zo suka ci abinci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suka abin da sai Annabi ya ce, to ai ina zaune nan, mala'ika Jibril ce ga abin da ya faru a gidan, kai ma baka sani ba, shi yasa da na mun tafi mun basu sun tafi lahira kenan, shi yasa na ce a kira su. To kiran nan nawa shine amsa umarnin Allah, suka taso da izinin Allah. Kaga wannan mu'ujiza ne, wannan daraja ne, wannan alfarma ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana soyayyen Annabi. Allah ka cika zuciyarmu da soyayyen Annabi. Allah ka sa Annabi ya ƙara raya zuciyarmu da tsantsan madara na soyayyensa, na soyayyen Annabi Muhammadu. Kuma Allah ka cika mu da hasken Annabi. Allah ka ɗauke mana dukkanin damuwa na hijabai da damuwa na tsatsa na zuciya. Allah ka yi mana haka saboda arzikin manzan Allah. Daga almajirinku Ismail Ibrahim Rigirigi Kusfa Zaria.
Duk wanda yake bukatan wani karatu namu zai iya samu a YouTube wanda muka buɗe Sautin Kusfa, ko kuma a cikin fejinmu wanda muke gudanar da abubuwa namu na Facebook, a fejin da muka buɗe shi ma, shi kuma Sautin Kusfa 1. In kana buƙata za ka same mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.